Zaɓin so, zaɓin so.
Malam, kamar yadda ka sani, wato kowane bawa akwai ƙaddarar da take samun shi mai kyau da mara kyau. Kuma na san ka san haka. Sai dai kawai ya ɗauke ta a yadda ta zo mishi. Malam Imam, wato ina son ka ɗauki wannan abun a matsayin ƙaddara wadda muke fatan ƙarshenta ya zama mai kyau, domin farkonta yanzu ta riga ta faru.
Alhaji Mahmuda.
Na'am.
Shin wani abu ne ke faruwa ne?
Wato Malam Imam, akwai girmamawa da alkunya mai girma tsakaninka da Alhaji, wanda hakan ya sa ya tabbatar wa kansa ba zai iya zuwa ya tunkare ka da wannan maganar ba. A matsayina na abokinsa, amininsa, ya wakilto ni domin in zo in sanar da kai. Amma da Allah malam, ka fahimci Alhaji sosai, kar ka zarge shi akan haka, domin ba laifinsa ba ne, laifin 'yarsa ne Yusra. Wato maganar auren Sadiq da Yusra, malam, an samu canjin ra'ayi daga wurin ita yarinya Yusra. Duk yadda Alhaji zai yi, ya yi, ya yi iya bakin yansa, ya tsaya, amma yayansa ya zo ya hau kan lamarin. A ƙarshe dai maganar da ake ciki yanzu, an sa ranar Yusra da Habib nan da sati ɗaya.
Alhaji Mahmuda, Allah Ubangiji ya sa ina da fahimtar ilimi daidai gwargwadon nawa. Na sani Allah Ubangiji yana tafiyar da halittarsa ne akan yadda ya kaddara musu. Na tabbatar a cikin zuciyata cewa Allah Ubangiji bai hukunta auren Sadiq da Yusra ba ne. Ubangiji ya sa mala'iku sun rubuta ƙaddarar Yusra matar Habib ce tun tana cikin uwarta. Wannan ba zai dame ni ba. Idan kuma irin wannan auren da Yusra zai faru a gidan Alhaji su dubu ba su ɗaya ba, ba zan taɓa sakawa a cikin zuciyata in zargi Alhaji ba. Domin idona ya gane mun, zuciyata ta tabbatar min da Alhaji ya yi iya bakin ƙoƙarinsa a kan ya ga cewa Yusra ta zama matar Sadiq. Ba komai, haka Allah ya hukunta.
To, malam, ni zan koma.
To za ka koma. Sai Allah ya kiyaye. Madalla, Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Ban tashin hankali na cikin wannan al'amari. Babban masifa ta a cikin wannan al'amari shine da ban san wani hali Sadiq zai shiga ba.
Akwai abin da yake faruwa. Ba abin da nake so in sani ba kenan. Ni babban abin da ya fi damuna shine kalmar na cewa in yi haƙuri. To wai ma in yi haƙuri akan me?
Tahir, sannu ku da Yawa, sannu ku da
Yawa, sannu baba. Baba, wayannan abokanan Sadiq ne, sun ji an sa ranar Sadiq, shine suka zo daga Zaria.
A lafiya kalau. Masha Allah.
Ya shirye-shiryen biki ba?
A biki gashi ana ta shirye za a yi. Amin, amin.
Allah sanya alkhairi.
Amin. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. To da Allah ‘ya'yana ku yi haƙuri. Ku koma wajen Sadiq. Ina son zan ba wa Tahir saƙo. Ku yi haƙuri. Mun gode sosai.
Na san yana ɗaki, ku samu mai sai na ƙara so.
Dama in ya ga shiru ya san kana.
Eh, sosai ba.
Tahir.
Baba.
Ni da kaina har yanzu ina jin raɗaɗin irin labarin da aka zo min da shi, ballantana uwa uba Sadiq.
Amma abin kwaɗayi shi ne, da ni da Sadiq da kai Tahir, ina buƙatar mu ɗauki wannan abin da ya faru a matsayin ƙaddara. Domin dukkanin bawan da ka sani a duniya akwai yadda Allah Ubangiji ya ƙaddara masa. Idan da ina da iko ban isa in bari ƙaya ta soke ni ba. To amma ban da hali, sarkin da ya hukunta min hakan to sai hakan ta same ni. Wajibinmu ne mu rungumi ƙaddarar da ta zo mana, mu yi haƙuri da ita.
Baba, wani abu ne ya faru ko bikin ne aka ɗaga?
Tahir, idan da bikin aka ɗaga to da sauƙi. Amma ka sani cewa bikin Yusra ina nan, nan da sati ɗaya za a yi shi. Sai dai ba da Sadiq za a yi ba.
Baba, ba da Sadiq ba? In ba da Sadiq ba to da wa kenan? Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Tahir, ya aka yi sidini tun da suka ce musun maka wurin baba? Kuma sannan na ta kiran lambar ka ba na samun ka.
Wallahi muna gama magana da malam. Mama ta kira ni masu ruwa sun kawo. Ka san ta da ba da ruwan nan dole sai na je.
Gaskiya.
Ka ji abin da ya sa na tafi.
Haka ne, to ya ake ciki?
Sadiq. Sadiq, sai dai ka yi haƙuri.
In yi haƙuri.
Sadiq, ƙaddara ta riga ta same mu. Sai dai mai fatan Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Tahir, kana nufin haƙurin da Yusra ta ce in yi kenan da gaske ne?
Eh.
Tahir, kana nufin yanzu Yusra ta fasa aure na kenan?
Eh.
Kana nufin kenan yanzu wani Yusra za ta aura ba ni ba, Tahir?
Eh, Sadiq. Amma Sadiq, ina so ka gane.
Yusra.
Na'am yaya.
Kin fito?
Wallahi na fito.
Amma Yusra, yadda kika yi kyau haka, kamata ya a ce ki samu ɗan rakiya.
Ɗan rakiya? Ni da nake da abokin tafiya? Amma fa ya kamata ka rage shan drinks ɗin nan, ya fara maka yawa mana.
Ah, Habib, tashi lafiya?
Lafiya.
Mu je ko?
Mu je?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sadiq.
Na'am baba.
Tuntuni babu abin da nake jajantawa. Da na hango za ka rasa Yusra, irin halin da za ka shiga in ka rasa ta, kamar inda na ganka yanzu a haka. Abin da nake so da kai Sadiq, kada ka yi gaba da kowa a cikin gidan nan. Kar ka ƙullaci kowa a cikin gidan nan. A Yusra ce ta yi maka zamba cikin aminci. Ita ma kar ka yi gaba da ita, kar ka ƙullace ta.
Ta ci albarkacin mahaifinta. Wallahi, summa tallahi, duk abin da za mu yi wa mahaifin Yusra na karamci ba mu yi masa kwatankwacin abin da yi mana 1 bisa 10 ba. Haƙuri kawai kamata kai.
Baba, ina son in tafi gida.
To, Kano kenan zaka je?
Eh baba, don gaskiya ba zan iya tsayawa a auren Yusra ina garin nan ba baba.
Zan yi maka uzuri, ba zan hana ka ka ɗaga ƙafa ka bar cikin gidan nan ba. Amma abin da nake fata, kada i zama Yusra ko mahaifinta ko wani a cikin gidan nan yana cikin zuciyarka kana haƙonsa da wani abu. Shikenan kawai ni buƙatata.
Insha Allah.
Eh, Ubangiji Allah ya kiyaye.
Amin summa amin.
Allah ya kiyaye.
Amin amin.
No.
Dukiyar da ke hannun mahaifin Yusra kashi 2.5 ta mahaifin Habib ce. Yarki ba mai ƙaramin mai arziki za ta aura ba.
Hajiya Fati, kwana biyu baki zo gidan nan ba. Kin san me ke faruwa? Wai yaron nan Habibu yake so ya janyo mana aiki mara ɓallewa? Wai Yusra yake so fa. Da na yi tunanin abun bai zurfi haka ba, amma abun ya wuce tunani na, ya wuce duk inda nake kallon shi. Bayan ya san halin da ake ciki da Sadiq.
Hajiya, wannan yaron Habib ɗan wurin Baba Abuja?
Shi fa. Kwana biyu baki shigo ba ko ai ya dawo.
Tabɗijan, abun mamaki. Hajiya, yanzu wannan yaron ya zo ya nemi haɗa jini da wani naki, kuma ki zauna kina tunani a kai? Ba kya ganin alfaharin da za ku yi idan hakan ta kasance akan Habib? Shi ne ɗaɗaya fa tilo a gurin mahaifinsa, ba kya ganin irin tarin dukiyan da suke da shi? Sannan kar ki manta da duk dukiyan da ke hannun Alhaji. Nashi ne fa.
Yanzu Hajiya Fati, ya kike ganin zan yi?
Goyon baya kawai za ki ba shi a kai.
Idan 'yar ba ta so fa?
Ko ba ta so, dole ta amince, domin ke ce za ki masa yaƙi a kanta.
Yanzu Yusra sai da ta ci amanar Sadiq.
To ai kai baka sani ba. Lokacin da ni na je gidan gayan nan, ina zuwa cikin gidan, har wani jijji da kai yake mun. Sai wani gani gani kawai yake mun.
Amma wallahi Allah ina mai tabbatar maka yanzu haka ni tausayin sa nake ji.
To kuma ina ku a ciki? Ita ta hango abin ta gani. Ina ce an ce baban nashi biloniya ne.
To ita ma ai babanta mai kuɗi ne.
Gaya mata.
Kogi ai bai ki daɗi ba. Kana cikin wani daula ka fada cikin wani daular. Ya fa ce kana cikin wani daular ka je inda babu.
Muna nan da ku. Wallahi Allah zai saka masa.
Sadiq, kaddara ta riga ta same mu. Sai dai mai fatan Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Ya kana ina ne Tahir? Eh, za ka zo ne ko ni zo in same ka? Ba matsala, ga nan zuwa.
A duniya kowa na da zaɓin shi, na yi dacen so ke ce zaɓina. Zaɓin so, zaɓin so, zaɓin so, zaɓin so. A duniya kowa na da zaɓin shi, na yi dacen so ke ce zaɓina. Zaɓin so, zaɓin so.
Sadiq. Tafiya ce kenan ko?
Tafiya ce.
To, Ubangiji Allah ya kiyaye.
Amin summa amin.
Allah ya tsare hanya.
Amin amin.
Da abin da ake tsoro Ubangiji Allah ya kiyaye shi. Allah ya sa ka je cikin salama, ka same su cikin salama, mu Allah Ubangiji ya kiyaye lafiya.
Amin amin. An shirya ne dama ce bari mu zo ne maka sallama.
Da ba ku Allah ya albarka. To sannan abin da nake kwaɗayi a wajenka, ka ɓoye sirrinka.
Insha Allah.
Kada ka yarda ko da mahaifiyarka ko wani aboki ko wani amini ko wani mutum daban da yake Kano ya san me ya faru a cikin gidan nan da.
Insha Allah.
Kar ka saki, ka ji ko?
Insha Allah.
Allah ya albarka.
Amin amin.
Allah ya tsare.
Amin.
Kuma ka ta kula da nasihohi da nake maka.
Insha Allah.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Tafiya din ya tashi kenan.
Eh, dan buzu.
Kawai.
An buzu?
Barkam.
Yawa. Ah, Sadiq, aka shirya ne?
Eh, na shirya.
Yanzu da gaskiya arme an fasa.
Eh.
Kai. Musura bai kyauta ba wannan.
Ko da yake ya dabka abin da zafi wannan. Yaro kamar mamnan kana neman si. Abu zai lalace. Ko da yake ba laifin shi. Soyayya ne ya ɗauka haka. Allah ya sare.
Wato Alhaji Mahmud, gaskiyar magana na jima ban taɓa shiga tashin hankali irin wannan lokacin ba. Kaga dai wai gobe ne ɗaurin auren nan.
Gaskiya ne.
Amma wallahi ji nake kamar a tafi wani gidan daban a je a ɗauro auren, ba gidana ba. Akwai abin da ke mun ciwo a raina sakamakon abin da ɗiyata da na haifa ta yi mani. Gaskiya na ji zafin abin da Yusra ta yi. Sannan ina cikin wani tashin hankalin kuma na yadda zan tunkari malam. Wannan magana tana da nauyi, duk da na san yana da fahimta, ba zai zarge ni ba. Amma kam gaskiya.
Gaskiya ne. Wato Alhaji Aminu, haƙuri za ka yi, duk da na san cewar akwai damuwa. Ba za ka iya cire wannan damuwar gaba ɗaya a zuciyarka ba. Amma ka jure, ka yi haƙuri, ka yi ƙoƙarin rage damuwar domin gudun faruwar wani abu a zuciyarka. Ka sa ma auren albarka.
Haka ne. Ai albarka dai ya zama wajibi, domin hannunka ba zai riɓe ka yanke ka yar ba. Zan sa ma auren albarka. Amma gaskiya sai na zaunar da yarinyar nan, ne mata kashedi na musamman akan zamanta da mijinta.
To kamar ya kenan, Alhaji?
Wa alaikum salam.
Sannu Abba.
Yawwa.
Ina mai neman da ka yafe min ne akan abubuwan da na yi maka. Sannan kuma don Allah kar ka riƙe abin da na yi a cikin zuciyarka.
Yanzu dai Yusra, kin san an ce ƙarshen tika tika tik an gama komai, an ɗaura aure. To, kin san zaman aure zama ne na amana, ba na wasa ba. To akwai abin da zan gaya miki. Kashedin da zan miki shine duk abin da zai je ya dawo, kar ki kuskura ki zo mun da shi gidan nan. Kuma kin fi kowa sanin wane ne ni, kin san halina. Idan na yarda da abu, tsayuwa a kai nake, ba gudu ba ja da baya. Alhamdulillah. Na yafe miki.
Na gode, Abba.
Allah miki albarka.
Amin.
Sunana Zinat Umar Faruk, fitacca Zinat. Ka je ka bincika, idan kuma ka manta, ka sake tuna.
Akwai izza mai ƙarfi a tattare da ita. Kin yi kuskuren shiga harkata.
Da me kake tunƙaho?
Na rantsi da Allah sai na mayar da ke kendir. Kina haska mutane, ke kina ƙonewa.
Ka san kowa ya kusanci gidan rina dole zai ɗanɗana azabarta.
Ina ne wannan?
Ashanti ce.
Ta kashe wani babban mutum kuma ta ba su gawan su je su jefa.
Ban taɓa tunanin rashin hankalin akuya zai sa ta kai bakinta kan dusan da ke gaban kora ba.
A gidan Zinat mun ga
Kai kana ganin yarinyar nan, ka san wace ce. Tana hawa motar da take so. Kuɗi baya yanke mata. Shin wani irin mu'amala kake tunani?
Do ba ma shiga harkan kowa, abin da ke gaban mu shi kai muka sa a gaba, amma ba ku san bakin mutane ba.
Hajiya, ko za ki iya ga mana me kasuwancin ki?
Kamar ya kenan?
Abin da ke tsakanina da Alhaji Jibril ba soyayya ba ne, alaka ce. Akwai bambanci tsakanin alaka da kuma soyayya.
James, kin yi saurayi kenan.
Hoto wani gani a bangon wayarki?
Abokin mutunci na ne.
Haba dan Allah, ba ki gani ne?
Ina zargin haka.
Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki san da cewa gidan Zinat gidan gata ne.
Na taso a cikin rashin gata sanadiyar rasuwar mahaifina.
Na abinci magagarin me ke yi.
Subhanallah.
Safwan, ka saki jikinka mana, ko akwai wata matsala ne?
Safwan yana cikin matuƙar buƙatuwa ta kuɗi.
Amma kun yi saki, ciwon ya girma.
Ya kamata fa a yi gaggawan yi mata aiki.
A gidan Zinat al'amura fa suna faruwa.